من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 2 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya daidai da 25 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake nuna muna dawowar wannan watan mai albarka na Ramadan, watan da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci. Amma bisa ga matsaloli waɗanda ake fama da su a yau, matsala ta coronavirus, wanda ya sa kusan faɗin ƙasar nan malamai a ko'ina suke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma ba a inda suka saba gabatarwa ba. Mun saba gabatar da wannan tafsir ne a masallacin Aliyu ibn Abi Talib wanda ke unguwar Koko Road, amma bana muna gabatar da shi a wani guri na daban, wanda dai fatar mu ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya sa karatu ya amfane mu, ya kuma ba mu dukkanin alkhairi da kuma albarka da ke cikin wannan watan na Ramadan. Kamar yadda muka al'adanta, karatunmu na farko a kowace shekara mukan ɗauki wani muhimmin abu mu tattauna a kan shi, wanda shekarun baya akwai lokutan da muka tattauna a kan Lailatul Qadri, akwai lokutan da muka tattauna a kan sha'anin ganin wata, akwai lokutan da muka tattauna a kan wasu sha'anuna daban-daban, wanda bara Mun ɗauki ɗaya daga cikin sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, waton Ali ibn Abi Talib, wanda shi ne muka sanya sunan shi ga masallacinmu. Mun ɗaya bayani a kan shi. Tuna hankalci saboda girma da jalala na waɗannan sahabban, karatu ɗaya na awa ɗaya na da wahala ya iya kewaye da wani abu wanda ya kamata a ce an kewaye na ilimi game gare su. Wannan shekara ba mamaki karatunmu biyu su kasance duka kan ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ya so daga baya sai mu ci gaba da tafsirinmu sauran kwanakinmu na Ramadan kamar yadda muka saba. Sanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam al'amari ne mai girma, wanda Imamun Nawawi yake faɗi a littafin shi na At-Taqrib lokacin da yake tattaunawa game da ilimin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahimmancin mutane su san su wane ne sahabbai, mahimmancin tattauna su wane ne sahabbai cikin al'umma, da kuma ma malamai waɗanda suke bincike-bincike na ilimi. Ya ce wa haza ilmun kabirun azimul fa'ida. Ya ce wannan ilimi ne mai girma, sa'an nan mai girman fa'ida, yana da matuƙar amfani, domin ta nan ne mutum zai san tarihin musulunci, ta nan ne zai sai irin hubbasar da mazan jiya suka yi ma addinin musulunci, shi kuma sai ya auna ya ga shin menene yake a kan shi, wani irin ƙalubale ne yake saman yake bisa wuya ne. Domin idan muka ci gaba da tafiya kamar yadda muka saba tafiya a yau, ba tare da waiwaye ka kalli abin da na jiya suka aikata ba, sai mu daɗa durmuya cikin duniya, mai ta lalacewa, mai ta lalacewa kamar yadda muke gani a yau, lalacin kullum sai daɗa yawa yake yi. To amma idan muna waiwayen waɗancan mazaijan, kana jin waɗanda suke aiki kamar aljanu, waɗanda suke aiki wanda idan ka tsaya kai tunani ka auna sai ka ga cewa anya wai kai ma musulmi ne. Shi idan ka mutu akan abin da ka mutu kake rayuwa akan shi a yau, shin wai ma shin ina ne makomanka? Sai ka shiga cikin kokonto. Wannan zai sa mutum ya yi ƙoƙari ya yi gyare-gyare cikin ayyukan shi. Sannan mu dubi yadda al'umma muka san duniyarmu, yara samari, yanzu ma har da iyayen samarin, muka san sunaye na 'yan ƙwallo, muka san tarihinsu. Ɗan ƙwallowa ne, national team ɗin shi ƙasa kaza ne, ƙila ma nationality ya yi, shi ɗan asalin ƙasa kaza ne, ya yi nationality a ƙasa kaza, yanzu ya buga ƙwallo kaza ga ƙasar shi, ya ci gol kaza, sa'an nan yana ƙwallo a kulab kaza, da ya fara a kulab kaza, yanzu ya kai kulab kaza, ya kai kulab kaza, ga kuɗin da aka yi transfer ɗin shi, ga irin gulagulan da ya ci, ga irin menene, da cikakken bayani a kan shi. Wanda wannan zai sa ya kasance ka zama cikakken masoyan ƙwallo ko? To su kuma sanin mazaizan musulunci zai sa ka zama cikakken masoyan addinin musulunci. Imamun Nawawi ya ƙara da fa'ida wadda malamai suke ɗiba cikin ilimin sanin sahabbai. Ya ce fihi uraful muttasil min mursal. Ya ce ta nan ne ake iya gane hadisi muttasili daga hadisi wanda yake mursali. Mursali shine hadisin da aka ruwaita ba a ambaci sahabin da ya ruwaito hadisin ba, ko ba a yi wata kalma mai nuni zuwa ga sahabin ba, sai kawai a ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda tabi'i zai zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai faɗi sahabin ba. Kun ga an samu inqita'i cikin isnadi. To idan an sanya sahabin sai ya zamanto hadisi ya zama muttasili ko?
Ya tashi daga zama mursali. Ina fatar an fahimci wannan. So ta nan malamai suna iya sanin hadisi mursali da hadisi wanda yake muttasili, wanda yana taimaka muna wajen sanin ingancin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za mu iya sani yadda muke iya karɓo shari'o'inmu daga bakin Annabi. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya karantar da mu cewa za mu karɓo ilimin shari'o'inmu ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mu yi kwaikwayo da shi cikin kowane aiki wanda Annabi ya aikata. Sa'an ya ce mu yi aiki da hukuncin da Annabi ya hukunta muna. Har ya ce ma ba za mu yi imani ba har sai mun sayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai hukunci gare mu. Sa'an nan ya kasance kunci bai kasance a cikin zukatanmu ba game da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna. Mu kasance masu miƙa wuya kai tsaye da an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maimakin mu tsaya muna wani gani-gani, wannan ya yi daidai da abin da ranmu yake so ko bai yi daidai ba, a'a, kawai za mu ce sami'ina wa ata'ana. Wannan ita ce magana. To bisa ga wannan, yan uwa musulmi, sanin sahabbai yake da matuƙar mahimmanci. Kan haka wannan shekarar maimakin sahabin da muka ɗauka a bara, sai na ɗauki sayyidu sahaba Abubakar As-Siddiqul Akbar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda, wanda shine zan ɗan yi tsokaci game da shi, ya ambaci wasu bayanai muhimmai wayanda ya kamata a ce kowane musulmi ya sani game da Abubakar. Sa'annan wata shekara ba mamaki muna iya ɗaukan Umar, mu ci gaba da tafiya a haka. Menene sunan shi? Malamai sun yi saɓani game da sunan Abubakar, inda ɓangaren malamai suka ce sunan shi Atiq bin Abi Quhafa, wato sunan shi Atiq ɗan Abu Quhafa. Wanda mun samu hadisi daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yadda. Hadisi ne da Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Aljami, hadisi na 3688 daga Ummul Mu'minina Aisha. Ummul Mu'minina take cewa anna Ababakarin da khala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya shigo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci Abubakar ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi izini Annabi ya ba shi dama ya shigo. Lokacin da Abubakar ya shigo, Annabi ya daga kai ya dube shi, faƙala, sai Annabi ya ce mishi: "Anta atiqullahi minan nar, kai ne ‘yantaccen Allah daga wuta." Atiq shine ‘yantacce. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya ‘yanta Abubakar game da shiga wuta, da Abubakar da wuta har abada. Kuma bayan yadda Rafida suke kallo, suna kallo daga cikin na gaba-gaba a cikin wuta akwai Abubakar, akwai Umar, sa'annan akwai Aisha, akwai Hafsa da makamantansu, wanda wannan mazhaba ce ta ɓata ko? Ummul Mu'mina ta ce fa yawma izin summiya Atiqan, a wannan yinin ne aka kira Abubakar As-Siddiqul Akbar da suna Atiq. Tun daga wannan yinin aka fara kiran Abubakar Atiq, har ya kasance ma sunan na Atiq ya rinjaya ga Abubakar As-Siddiq. Wasu ma da yawa sunan da suka sani na Abubakar shine Atiq. Dan shi ne ma har aka samu waɗannan malaman suke kiran shi da suna ainihin Atik, suna ganin kuma Atik shine sunan shi na ƙwarai. Ɓangaren malamai suka ce a'a, ba Atik ba ne sunan shi, sunan shi Abdullahi ibn Abi Quhafa. Wato sunan Abubakar shine Abdullahi, Abubakar wannan laƙabi ne, an gane, sunan shi na ainihi shine Abdullahi. Ahabbul asma'i inda Allahi Abdullahi, mafi soyuwar sunaye a gurin Allah shine Abdullahi ko? To Abubakar As-Siddiq sunan shi Abdullahi, sunan mahaifin shi Abu Quhafa. Ina fatar an fahimci wannan. Shi ma wannan an samu daga yar shi Ummul Mu'minin Aisha, kamar yadda ya zo a littafin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi, a ainihin juz'i na 2, shafi na 415.
Ummul mu'minina Aisha tana cewa ismuhu allazi sammahu ahluhu bihi Abdullahi, sunan shi wanda iyayen shi suka sayya mishi, sunan Abubakar wanda iyaye ne suka sa mishi shine Abdullahi. Ta ce walakin ghalaba alaihi Atiqun, sai dai suna Atiq yarin jaye gare shi. An fahimci wannan? Wanda Annabi shi ya sanya mishi Atiq, ya ce anta atiqullahi minan nari ko? Ibn al-Arabi ya ce Larabawa, al'arabu taqulu lishai'i, Larabawa suna ce ma abu Atiq idan me qad balaga an nihaya fil juda, wanda yake ya kai matuƙa ga kyawu, to suna kira ne Atiq, wanda ya kai matuƙa ga kyawu. Abubakar As-Siddiq halayen shi sun kai matuƙa ga kyau. Mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, mutum ne mai adalci, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son zumunci, mutum ne mai taimakon talakawa, mutum ne mai son ayyuka na alkhairi. Don haka halayen Abubakar As-Siddiq sun kai makura ga kyau. Don shi ne Larabawa suke, ko kuma in ce mutanen shi suke kiran shi Atiq, har aka cimma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ƙarfafar da haka, ya ce anta atiqullahi minan nar. Da fatar an fahimci wannan. To bisa ga wannan, sunan Abubakar As-Siddiq shine Abdullahi. Daga cikin laƙubban shi akwai Atiq, wanda Laraba suna kiran shi Atiq, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka, kamar yadda Imamu Tirmizi ya kaɗaitu da ruwaitowa a cikin littattafai shidda, watan kutubu sitta. Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abubakar lokacin da ya shigo, anta atiqullahi minan nar. To sai kuma abin da ya shafi musuluncin Abubakar. Shin yaushe ne Abubakar ya karɓi musulunci? Ɓangaren malamai sun ce farko wanda ya fara musulunta cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam kakaf shine Abubakar As-Siddiq, inda ɓangare suka ce a wane ne, ɓangare suka ce wance ce. Don shi ne Imamu Suyuti a ainihin alfiya shi ta hadisi ya ce waqtalafu awwaluhum Islama. Malamai sun yi saɓani shin wanne ne cikin sahabbai ya riga musulunta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira na farko na musulunci, ya ce ya ku mutane, ku karɓa kiran Allah, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Shin wanne ne cikin mutane ya fara karɓa musulunci? Imamu Suyuti ya ce malamai su yi saɓani kan wannan. Wanda Imamun Nawawi a littafin shi na Takarib, shine littafin da Imamu Suyuti ya masharhi, wanda yake kira Tadribur Rawi, a ainihin juz'i na 2, shafi na 469, ya shiga cikin wani ainihin babi wanda ake kira ma'arifatu sahaba, sanin su wane ne sahabbai. Ƙarƙashi ne akwai fasali-fasali. To fasali na huɗu ya ce arrabi, ya ce awwaluhum islaman Abubakrin, farkonsu ga musulunci shine Abubakar. Wakila Aliyun, ya ce kuma an ce Ali. Wakila Zaidun, kuma an ce Zaidun. Wakila Khadija, kuma an ce Khadija. Wa huwa sawabu inda jama'atin minal muhaqqiqin, ya ce kuma cewa Khadija shine sawaba a gurin jama'a na malamai muhaqqiqun. An fahimci wannan? Kaga ya kawo zance na farko ce an ce Abubakar. Malaman da suka ce Abubakar akwai irin su Abdullahi bin Abbas, sun ce Abubakar shine farko wanda ya musulunta. Akwai irin su Imamu Sha'abi, shine Amiru Sha'abi. Haka kuma akwai irin su Ibrahim An-Nakha'i.
Duka manyan malaman musulunci ne waɗanda suke ganin cewa Abubakar shine farko wanda ya fara musulunta cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wakila Aliyun, kuma an ce Ali. An samu wasu ɓangaren sahabai suna da ra'ayin cewa Ali shine farko wanda ya musulunta. Daga cikinsu akwai Al-Miqdad bin al-Aswad, akwai Zaidu bin Arkam, akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, akwai Anas ibn Malik, akwai Abu Sa'id al-Khudri, wanda har Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi yake hikaitar, yake iddi'a'in cewa ma an samu ijma'in malamai akan haka. Imamu Suyuti ya ce wadda Alhakimu ijma'a ahali tawarikh alaihi, sai dai wannan magana tashi an mayar da raddi a kanta cewa ba Ali ne ya fara musulunta ba. Wakila Zaidun, wasu sun ce Zaidu bin al-Harisa, wannan yantaccen bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda lokacin da Annabi ya yanta shi, saboda irin son Annabi da kusancin shi da Annabi da yadda ya zaɓi Annabi, ya bar iyayen shi, ya bar komi, har ma aka riƙa kiran shi Zaidu bin Muhammad, wato Zaidu ɗan ɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai malamai sai maganganu kan cewa lalle ba Zaidu ne na farko ba. Sai dai babban malamin hadisin nan wanda ake kira Muhammadu ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah ibn Shihabin Az-Zuhri, shi ya bugi ƙasa ya yi tsaye ya ce lalle wanda ya fara musulunta shine Zaidu bin al-Harisa. An fahimci wannan? Wakila Khadijatun, ya ce kuma an ce Khadija ita ce farkon musulunci. Wa ya faɗi wannan maganar? Shine tabi'in nan wanda ake kira Qatada. Ya ce haka ma Ibn Ishaq ya zo da shi a cikin tarihi shi, haka ma Ibn Abdulbarri Annamari ya yi iddi'ai ijma'i akan cewa Khadija ita ce ta farko, wanda mala ya ce wa huwa sawabu inda jama'atin minal muhaqqiqina. Wannan shine sawaba, shine daidai a gurin malamai waɗanda suke muhaƙƙaƙai, cewa Abubakar As-Siddiq, cewa Khadijatul Kubra ita ce ta fara musulunci a doron ƙasa gabaki ɗaya tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam fara kira akan musulunci, wanda ya ce shine sawaba. Ya ce wadda ath-Tha'alabi fihi al-ijma'a, Imamu Tha'alabi ya iddi'a'in ijma'i akan wannan. An fahimci wannan? Ya yi iddi'a'in me ijma'i. Ya ce wa annal khilafa fi man ba'adaha, saɓani ya kasance ne ga wanda ya musulunta bayanta. Amma an ittifaqi lokacin da mala'ika Jibril ya riƙe Annabi ya ce fa'akhadhani faghattani hatta balaga minni al-jahadu thumma arsalani faqala iqra qultu ma ana biqari fa'akhadhani thaniya faghattani hatta balaga minni al-jahad thumma arsalani faqala iqra qultu ma ana biqari فأخذني الثالثة فغطني حتى بلغ من الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق الذي خلق الإنسان من علق، har zuwa ƙarshe ko har zuwa ayoyin nan biyar na farkon wannan suran. To lokacin da mala'ika Jibril ya saki Annabi daga kogon Hira, Annabi ya ɗauko wannan sai ya dawo gida, tarjifu fu'aduhu. Annabi ya kwanta bisa gado ya ce zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Khadija ta lulluɓe shi. Falamma zahaba anhu ar, lokacin da tsoro ya gushe ma Annabi, ya miƙe ya ce ya Khadijatu inni khashitu ala nafsi, ya ce wallahi ina ji maka na tsoro. Ta ce wallahi la yukhzika Allahu abadan, ina maka roƙo Allah bai wulaƙanta ka har abada. Ta faɗi wasu ayyuka na alkhairi na Annabi. Ta ce innaka latasilur rahima wa taksibul ma'aduma wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa taqri'u dhaifa Wa menene ta ambaci ayyuka annabi na alkhairi, ta ce wallahi wanda duk ya tara waɗannan ayyukan na alkhairi Allah ba zai wulaƙanta shi ba har abada. Don haka ka je, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Sai ta ɗauke shi ta je da shi wurin Waraka bin Naufal bin Abdul Uzza ko wanda ɗan ɗan aminta ne. Ta riƙa annabi ta je da shi har zuwa Waraka, inda suka yi mishi tambayoyi. Waraka ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, har ya ce yatsan shi ya ce ya kai cuna, ina ma a ce na kasance saurayi iz yukhrijuka ummuka, lokacin da al'ummaka za su kore ka, za su fitar da kai wanga garin. Annabi ya dibi yanda ake son shi cikin garin, ya ce awa mukhrijiyahum, yanzu su al'ummar garin Makka su za su kore ni? Ya ce ai lam ya'ti ahadun bi misli ma ji'ta bihi qattun illa udiya. Wani ɗan adam bai taɓa zuwa da irin abin da ka zo mishi wafaci ayi adawa da shi, don haka za su kore ka daga wannan gari. Abin da ya faru dai a gurin Waraka ya faru, aka dawo gida. Khadija ita ce ta fara musulunta ko? Annabi ya fara sallah kamar yadda wata ruwaya ta nuna, sallar safi ita ce sallar farko da annabi ya fara. Ko da aka kai zuwa la'asar, ita kuma Khadija ta musulunta, ta karɓi sallah ta fara. An fahimci wannan? Don haka ta fara sallah yinin nan da annabi ya fara sallah a cikin shi. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka ya ce ai Khadija ita ce farko. Ana maganar saɓani, to ana magana ne ga wanda ya musulunta bayanta. Imamun Nawawi ya ce wal aura'u an yi ƙala, ya ce mafi dai tsantsenin magana, mafi kyawun magana shine an yi ƙala a ce minar rijalil ahrar, daga cikin mazaje waɗanda suke ‘'ya'yaye maza manya. An fahimci wannan? Ya ce wanda ya fara musulunta Abubakar shine Abubakar. Ummul mu'minina Aisha ku ta ba da labari, ta ce babu uban da ya musulunta gabanin ubana, babu wanda ya musulunta, wani dattijo da ya musulunta ya karɓi musulunci gabanin babanta Abubakar As-Siddiq akbar ya karɓi musulunci. Wa minas ne, cikin yara kuma Aliyun shine Ali, domin lokacin da annabi aka aiko shi, Ali yana ƙaramin yaro ko? Abubakar shine dattijo. Loka cikin dattawa Abubakar ya fara musulunta, cikin ƙananan yara kuma Ali ya fara musulunta. Wa minan nisa'i Khadija, cikin mata wa fara musulunta Khadija. Wa minal mawali, su kuma cikin ‘yantaccin bayi, ya ce Zaidun shine Zaidu bin al-Harisa, wanda a sahabbai shi kaɗai ne sunan shi ya fito ƙarra a cikin Alkur'ani ko? Wa minal abidi, cikin bayi kuma waɗanda ba a ‘yanta ba, Bilalun shine Bilalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin manya-manyan masoyan annabi, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, la hawla wala quwwata illa billah. Mai irin wannan ra'ayi shine Imamu Abi Hanifa, shi yake da irin wannan ra'ayin cewa kamata a kakkasa cikin dattawa Abubakar, cikin ƙananan yara Ali, cikin mata Khadija, cikin ‘yantaccen bayi Zaidu, sannan cikin bayi da ba ‘yanta ba shine Bilal, wanda daga baya Bilal ɗin ma ana azabtar da shi, wanda manzo Allah ya ce mafi tsananin yinin da na taɓa haɗuwa da shi a matsayina na manzo Allah muna tare da Bilal, ya ce abincin da nake ci za ka iya sa shi cikin hamace ka rufe shi, ya abincinmu na kwanaki za ka iya sa shi cikin hamatanka ka rufe. So wannan Bilal yana cikin shan azaba, yana cikin shan wahala. Abubakar As-Siddiq ya ɗibi dukiya mai tarin yawa ya biya, wadda Laraba suke ganin wanda mai hankali zai iya ɗibar dukiya ya je ya sai bawa baƙi irin Bilal, wanda suke ganin ba wani ƙaƙƙarfan mutum ba, wanda zai mishi aikace-aikacen gida da sauransu, wa zai iya ɗibar waɗannan kuɗin? Kuma Abubakar na sayen shi ya ‘yanta shi ya mayar da shi ɗa. Wallahi wani aiki sai su As-Siddiqul Akbar.
Su suka bi Allah biya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi mishi. Su suka yi musulunci, musulunci mai kyau, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi yabo wanda babu wani daga cikin sahabbai wanda aka yi mai irin wannan yabon. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa saniyas ne iz huma fil gar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa illa tansuruhu, in dai ku ba ku taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waje iya da saƙon Allah ba, in kun ki ku taimaki Annabi, kun ki ku zuba rayukanku, kun ki ku zuba dukiyoyinku wajen taimakon Annabi wajen iya da saƙon Allah, faqad nasarahu Allah, to Allah ya riga ya taimake shi ai. Saƙon na Allah, tabbas Allah ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya da shi, kuma Annabi ya iya da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da kafirai suka hitar da Annabi. Annabi ya bar garin Makka, alhali yana son garin, inda na aka haife shi, na aka haifi mahaifin shi, na aka haifi kakan shi. Nan ya tashi har ya girma. Fitar da ya garin Makka ya je wasu 'yan garuruwa kamar ƙasar Sham, ba wata fita ce mai yawa ba. Ya saba da garin, mutanen garin Makka suna son shi. To dama Warqa bin Naufal ya ce lam yati ahadun bi misli ma ji'ta bihi qattu illa udiya ko? Har yake cewa ya kai cuna ina ma a ce na kasance saurayi izu yukhrijuka ummuka, lokacin da al'ummaka za su fitar da kai. Annabi na dubin ya za a yi a ce a fitar da shi garin Makka irin yadda yake a garin Makka, garin da Allah har rantsuwa yake la uqsimu bi hazal balad wa anta hillun bi hazal balad ko? Allah rantsuwa yake Annabi halattaccen ɗan garin Makka ne, an ba shi indijin leta ta garin Makka, kuma a ce an kore shi. To da ya tashi fita sai riƙa babban abokin shi, babban aminin shi, wanda ya fi so duniya bisa ga kowa, shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya ce ya Abubakar, tare da kai za mu fita, sauran jama'a su fita tare. Sahabai suka fita, aka bar garin Makka zuwa garin Madina. Jama'a jama'a, wannan jama'a ta sulale ta tafi, waccan jama'a ta tafi. Annabi ya zaɓan ma kanshi wanda ya fi so bisa ga kowa a doron ƙasa, shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Ya ce mu tafi tare da Abubakar. Ya bar Aliyu kwance shi kuma a bisa gadon shi, ya zauna a matsayin manzon Allah. Idan kafirai sun zo wajen kashe manzon Allah, za su tarar manzon Allah bai na Aliyu ne. Haka ko ya fita, suka kama hanya suka shiga cikin wani kogo. Saniyas naini izhuma fil gari. Abubakar Allah ya ce shine biyun mutanen nan biyu, biyun mutanen nan biyu na kirki, waɗanda a wannan zamanin babu kamar su a doron ƙasa, waɗanda a wannan zamanin babu wanda Allah ka so kamar su su biyu. To Abubakar shine biyun waɗannan mutanen biyu, izhuma fil gari, a lokacin da suke cikin kogo, ga kafirai suna neman su. Abu Sufyan sarkin Makka lokacin bai musulunta ba, ya aza raƙumi 100, wanda duk ya kama Annabi da rai ko ba da rai ba za a ba shi raƙumi 100. Don haka samarin Makka sun fantsama cikin dazuzzuka, an fita ana nema Annabi.
An ba da cigiyar wanda ya ga annabi ya kashe ya kawo ga tukuici an aza. La haula wala quwwata illa billah. Suraka bin Malik shi a wannan lokacin ya ga aya, wallahi a lokacin ya tabbatar da annabi Muhammad manzon Allah ne. Har annabi ya yi mishi wani, ya yi mishi wata karantarwa, ya faɗa mishi wani al'amari wanda bai yiwa ga tunanin ɗan adam a wannan lokacin ya iya gane haka. Ya ce zai faru. Suraka na mamakin faruwar wannan abin, abin ban dariya ga mutanen wannan zamanin. Sai ga shi ko da raina yi, gari na wayewa, dare ya yi gari ya waye, an cimma lokacin da gaskiya ta yi halinta. Abin nan da annabi ya ce masa Suraka zai faru, wallahi sai gashi ya faru. To ga Abubakar, ga manzon Allah a cikin kogo, ga kafirai sun kawo bakin kogon suna dube su. Ya ce wallahi da ɗayansu zai ɗan sunkuye kan shi haka kawai ya duba haka da zai tsinke mu, amma kuma Allah ya riga ya ɓoye su, Allah ya musu layin zana ko? Domin akwai layin zana a cikin Alkur'ani. Azalumi yana neman ka, yana so ya kama ka, ba ka san ya ganka. Idan ka karanta Allah zai sa ka wuce bai ganin ka, ka bi gaban shi ka wuce bai ganin ka. Da bature dariya yake yi yana faɗi ya za a yi wani ya wuce gaban ka baka gan shi ba. Sai gashi yanzu sun fara bayani akan wani invisible clock da makamantansu, wanda ke nuna cewa ta yiwu mutum ya zo gaban ka ya tsaya amma ko ba ka iya ganin shi. Ta yiwu suna ganin cewa akwai wani abu wanda ya shafi light wanda yanzu haka sun fara shi. Za ka shigo ga guri ka duba ka ga ba kowa, amma akwai mutum 10 ga su zaune suna kallon ka. Idan sata za ka yi ma a cikin shagon, sai ka je sai ka gama sata sai su taso, za ka gan su lafiya lau, ga su suna kallon ka. Ko ba wani abu suka sa suka ɓoye ba. Kujerun da suke zaune za ka duba ka ga ba kowa saman kujerun. Ka zo ka diddiba haka ba kowa, amma suna nan suna kuma zaune suna kallon ka. To sun iya samu wannan su, balle annabi Muhammad, balle Alƙur'ani, littafin Allah, allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, littafin da ke zancen Allah ne. Tuna ma Allah madaukakin sarki ya karantar da mu, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Qur'ani, Allah madaukakin sarki ce ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna hijaban mastura ko?
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah madaukakin sarki ya ce idan ka karanta Alƙur'ani, wallahi akwai ayan da zaka karanta ta Alƙur'ani, ja'alna bainaka, za mu sanya tsakaninka, wa bainal lazina la yu'minuna bil akhirati, da waɗannan da ba su yi imani da lahira ba, za mu sanya hijaban masturan, wani hijabi masturan, wato wanda yake abin sitircewa, wanda yake zai hana ganin su ya isa zuwa gare ka. Za mu sanya wannan hijabin sai kasance ba su ganin ka. Ga ka kana ganin su amma su ba su ganin ka. Don haka Abubakar yana haɗu, ya Rasulullahi, da sun duba da za su gane mu. Yace to ya Ababakar, ya za ka yi da mutanen nan da su biyu waɗanda Allahu salisuhuma, Allah shine na ukunsu? Ya za ka yi da su? Mutane ne waɗanda su biyu ne, wane ne na ukunsu? Na ukunsu shine Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu duba mu gani yan uwa musulmi, Abubakar shine ke da wannan darajar, shine ke da wannan matsayin. Haka ko ta faru, kafaran suka wuce suka bar Abubakar da manzon Allah. Abubakar da manzon Allah suka taso suka taho, wanda shine na hannun daman manzon Allah, Ali alaihi salatu wassalam. Shi da kanshi yake faɗa, ya ce kullun zai ji manzon Allah ya ce ni da Abubakar da Umar, ni da Abubakar da Umar, ni da Abubakar da Umar cikin kowane abu. Ya ce in ka gansu kuma ta Abubakar da Umar. In wani abu ne ya ce ai abu ya faru gare ni, ni da Abubakar da Umar. Kullum manzon Allah bakin shi dai Abubakar da Umar. Wa yake faɗin wannan? Shine Ali bin Abi Talib.
Surukin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ahlu baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka cikin dattawa Abubakar As-Siddiq shine ya fara musulunta ko? Cikin ƙananan yara Ali, cikin mata Khadija, cikin ‘yantaccin bayi Zaidu, cikin bayi waɗanda ba ‘yanta ba kuma Bilalu. An fahimci wannan? To sai malamai suka yi magana. Sahabban ma kashi-kashi suke, ba abu ɗaya ba ne, kashi-kashi ne. An fahimci wannan? Sahabban ba abu ɗaya ba ne. Shin daga cikin sahabbai wanne ne mafifici? Sannan wa, sannan wa, sannan wa, ya matakinsu suke? Domin ɗabaƙoƙi ne. Malamai sun kakkasa su zuwa ɗabaƙa daban-daban daban-daban. Wanda yake karatun littattafai na ulumul hadis zai san da wannan. Kana iya samun littafin ulumul hadis na Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, za ka ga yadda ya kakkasa su. Imamun Nawawi a littafin shi na Taqrib, in ka duba juz'i na 2, shafi na 466 na littafin Tadribin Rawi, yana cewa a thalis, wato kamar fasali na uku, ya ce afdaluhum alal itlaqi Abubakrin. Ya ce mafificin sahabbai ga baki ɗaya akan itlaqi, magana wadda za a saki kai tsaye babu ƙaidi gare ta, shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Yace thumma Umaru, sannan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda. Bi ijma'i ahli sunnati, ya ce wannan kuma da ijma'in malaman sunna ga baki ɗaya. Yace summa Usmanu, na uku sai Usmanu, summa Aliyu, sannan na huɗu Ali. To zaman Usmanu na uku da zama Ali na huɗu, ya ce haza ƙaulu jumhuri ahli sunna, ya ce wannan shine zancen jumhur na ahli sunna. An fahimci wannan? Wannan shine zance na jumhur na ahli sunna, amma ba kuma ijma'i ba, domin wasu suna gabatar da Ali akan Usmanu. Daga cikinsu akwai Imamun Nasa'i, daga cikinsu akwai Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi. Duka waɗannan suna gabatar da Imamu Ali akan Imamu Uthman. An gane wannan? Wasu ma suna gabatar da wasu waɗanda ba Usmanu da Ali ɗin ba. An fahimci wannan? Ya ce wa mimman hakal ijma ala zalika Abul Abbas al-Qurtubi. Imamu Sayyidi ya ce daga cikin waɗanda suka hikaici ijma'i akan cewa Abubakar huwa sayyidu sahaba, huwa abdalus sahaba alal itlaqi, thumma Umaru. Ya ce cikin waɗanda suka hikaici wannan akwai Abul Abbas al-Qurtubi. Abul Abbas al-Qurtubi yake cewa wala mubalatu bi aqwali ahli shi, ya ce ba a lura da zancen mutanen Shi'a, wala ahlil biɗa, da sauran 'yan biɗa, duka ba a lura da zantutukansu. 'Yan Shi'a suna cewa Ali shine abdal ko wasu ma daga cikinsu suna kallon Abubakar da Umar sai sun shiga wuta. An fahimci wannan? Suna ganin cewa Abubakar da Umar 'yan wuta ne, sun yi ta haɗa plot na su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai ba su iko, da dai makamanta waɗannan zantuttukan waɗanda mun karanta su a cikin karatunmu na rayuwar sahabbai da kuma kariyar sahabbai ko? Ya ce waƙa za haka Shafi'iyu ijma as-sahaba wa tabi'ina ala zalik. Ya ce haka ma Imamu Shafi'i ya hikaito ijma'i na sahabbai da tabi'ai akan haka, cewa sahabbai da tabi'ai sun yi ijma'i cewa mafificin sahabbai shine Abubakar As-Siddiq, sannan Umar. An fahimci wannan? Waccan magana kuma ta sannan Usmanu sannan Ali, jama'a, magana ce ta jumhur na malamai. Ina fatar an fahimci wannan. Imamul Bukhari ya zo da hadisi a sahihi nashi, hadisi na 3655. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, ya zo da hadisi shi ma A Fada'ilus Sahaba nashi, hadisi na 53. Alhafiz Ibn Abi Asim shi ma ya zo da irin wannan hadisin a littafin shi na As-Sunna, hadisi na 1192, daga Abdullahi da Umar. Abdullahi da Umar yake cewa kunna nukhayyiru bainan nasi fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna zaɓen mafi alkhairin mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna zaɓe shin wanne ne mafi alkhairin mutane. Ya ce fa nukhayyiru Ababakar, sai mu zaɓi Abubakar. Mu sahabbai mun yarda da cewa shine mafifici ko? Summa Umar ibn al-Khattab, sannan na biyu Umar dan Khattabi. Yace summa Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, sai Usman dan Affan, Allah ya kara musu yadda. Yace waɗannan sahabban su uku su muke zaɓe, su muke fifitawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatar an fahimci wannan. Haka ma Imamu Ali da kai ne shi ma ya karantar da irin wannan. Ka samu littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3671. Haka ma Imamu Abi Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 4629. Ibnu Abi Asim ya zo da shi a littafin As-Sunna, hadisi na 1206. Haka ma Alhafiz Abubakrin bin Abi Shaiba ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, athari na 11,994, daga Ali bin Abi Talib, cewa Ali yana nuna cewa Abubakar shine mafifici. Ga yadda ainihin hadisin yake. Hadisin ya zo daga Muhammad ɗan Hanafiya. Muhammad ɗan Hanafiya ya ƙala, ya ce, ƙultu la abi, na ce ma babana Ali ɗan Abi Talib, ayyun nasi khairan, shin wa cikin mutane wanne ne mafi alkhairi ba'ada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai Ali ya ce, Abubakarin, mafi alkhairi shine Abubakar. Ya ce thumma man, sai nace sannan wa? Qala, ya ce Umaru. Ya ce na biyu shine Umaru. Ya ce wa khashitu an ya kula Usman, sai na ji tsoron kan babana ya ce na uku shine Usman, na fi son ya ce shine na uku. Qultu, sai na ce summa anta, sannan kai an na uku ko? Qala, sai Ali ya ce ma ana illa rajulun minal muslimina. Sai tawadu'i ya ce ni ban zama face mutum ne kawai daga cikin musulmi. Amma Ali babban mutum ne. An fahimci wannan? Gindin magarya ne na ilimi, gindin magarya ne na dukkanin wani alkhairi da ka sani, wanda wasu malamai suna ganin ma ilimin Abubakar da ilimin Umar da ilimin Usman da ilimin Umar da ilimin Uthman duka an haɗe su an game ma Ali shi kaɗai. Wasu suka ƙara da Abdullahi bin Mas'ud. An fahimci wannan? Duk da yake magana tana da sharhi mai tsawo, amma haka ne. Ali ya zauna tare da Abubakar, yana cikin majalisar Abubakar, ya kwashi ilimin Abubakar. Ya zauna cikin majalisar Umar, ya kwashi ilimin Umar. An fahimta? Ya kuma kwashi ilimin Usman, sannan ya hada da nashi ilimi, sai zamantu ya samu ilimi mai faɗin gaske. Ina fata an fahimci wannan. Amma kuma akwai maganganu masu faɗi a nan, wanda in nace zan tsaya kan irin wannan magana in ɗauki lokaci, to sai mu yi wata ɗaya muna karatu akan Abubakar As-Siddiq ba mu gama ba. Domin Abubakar ya mu musulunci hubbasar da sai kai wata ɗaya kana karatu akan Abubakar, amma introduction ɗina ka yi. Haka ma hadisai sun tabbata daga sahabbai daban-daban, wanda na daga cikin sahaba akwai Amr ibn al-As. Wani ba mamaki rafidi ne zai ce bai yarda da Amr dan As ba ko? So hadisin irin shi ya zo daga Abu Sa'id al-Khudri, haka ma ya zo daga Abdullahi bin Zubair, ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, ya zo daga Jundab.
Muna da sahabi biyar kenan ko? Amr ibn al-As, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Mas'ud da kuma Jundab al-Bajali. Waɗannan sahabban guda biyar kowannensu ya ruwaito. Ruwaya Amr dan As tana cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba 3662, Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 2384, Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi mai lamba 3885, sannan Fada'il na Imamu Ahmad, hadisi mai lamba 214, As-Sunna na Ibnu Abi Asim, hadisi mai lamba 2235. Haka ma Imamun Nasa'i ya zo da shi a Fada'ilus Sahaba, domin yana da Sunan Al-Mujtaba, yana da Sunan Al-Kubra ko yana da Fada'ilu Ali, yana da Fada'ilu Sahaba. An fahimta? To a Fada'ilu Sahaba, hadisi na biyar daga Amr dan As, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Amr dan As ya ce, qultu ya Rasulullahi, naci ya manzon Allah, ayyun nasi ahabbu ilaika, shi wanne ne cikin mutane an mafi soyuwa gare ka? Kala, ya ce Aisha. Ya ce na fi son Aisha. Ya ce fakultu minar rijal, ya ce yana nufin cikin mazaizai. Fakala, ya ce abu na fi son babanta. Wane ne baba Aisha? Shi ne Abubakar As-Siddiqul Akbar ko? Ya ce ƙultu, nace summa man, sannan wa? Kala, ya ce summa Umar ibn al-Khattab. Ya ce sai Umar dan Khattab. Ya ce fa'adda rijala, ya lissafa mazaizai daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ya lissafa mazaizai da annabi ya fi su. An fahimci wannan? Sa'an nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya fi nafsihi wa malihi min Abi Bakr ibn Abi Quhafa. Yace lallai magana ɗaya wadda yake bata da ta biyu. Yace laysa minan nasi, babu cikin mutane, ahadun, babu koda mutum ɗaya, amanna alayya fi nafsihi wa malihi, wanda ya fi baiwa gare ni a cikin dukiyar shi da kuma rayuwar shi, ya ba da ran shi, ya ba da dukiyar shi gare ni, ya ba da dukkanin wani abu nashi, min Abi Bakar ibn Abi Quhafa, bisa ga Abubakar dan Abi Quhafa. Domin lokacin da ana zaune Makka, an yi lokacin da Khadija take cefanen gidan manzon Allah ko? Duk wani abu na gidan manzon Allah, Khadija al-Kubra ita take yi. With time, wallahi dukkan wannan nau'in sai ya kwaso ya komo ga Abubakar As-Siddiq, shi ke ma manzon Allah cefane. Har aka isa garin Madina, wa ke ma manzon Allah cefane? Abubakar As-Siddiq. Domin Abubakar multibillionaire ne, amma musulunci bai gushe cikin musulunci ba. Har aka wayi gari wata rana ma ana neman taimako, ya kwashe duk abin da ya mallaka ya kai wa manzon Allah. Ran nan yana multibillionaire, gari ya waye waye gari talaka bai mallaki komi na dukiya ta duniya ba, ya kwashe ya kai wa manzon Allah. Kai duk da manzon Allah sai da ya dibi irin wannan dukiyar ya ce, ya Ababakar, ma tarakta li ahlika, in ka ba da wannan dukiyar me ka raga ma iyalinka? Abubakar ya ce tarakta lahumullah wa rasulahu, ya ce na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah. Hadisi ne wanda na saba karanta mana shi. Dan shi ne manzon Allah ce cikin duniya ba wanda ya min kyauta wanda mutuwa za ta ɗauke ni, ko kuma wanda kawo wannan lokacin da nake magana, kamar yadda annabi yake faɗi, ya ce ban biya shi kyautar da ya mini ba. Duk ka ba manzon Allah naira sai ya baka dala. An fahimci wannan? In ka ba manzon Allah 1000 sai ya baka miliyan. In ka ba shi miliyan to biliyan zai mayar ma. Ya ce na biya kowa abin da ya taba bani, ya ce ba wanda na yi biya har na gaji ban iya biyan shi abin da yake bani, Allah ɗaya ke iya biyan shi. Ya ce ba wanda ke da wannan martaba face Abubakar As-Siddiq, shi kaɗai ne bai iya biya. Ya ce ya bani da safe, ya ban da babu lokacin da ake buƙata ta musulunci, buƙata ta gidan annabi, face Abubakar shine kan gaba wanda zai ɗauko ya bayar. Kuma idan an zo ana bayarwa ba wanda yake wuce Abubakar, tsaye yake sai ya tabbatar da cewa idan dai ana neman manzal lazi yuqridullah qardan hasanan ne, Ko annabi ya buɗe baki ce masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin, har zuwa ƙarshen aya. Ko ya ayyuhal lazina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ko ayoyi makamantan wannan waɗanda suke nuna kwaɗaitarwa ga ciyarwa. Babu lokacin da za a irin wannan wani ya ɗauki abin da ya fi abin da Abubakar ke ba, babu wanda ya taɓa wuce Abubakar. Shi a cikin komai ya tsere ma kowa, a cikin komai ya tsere ma kowa. Umar ya ce kai, wata rana muna tare da manzon Allah muna tafiya, sai muka cimma ɗan Mas'ud. Ɗan Mas'ud yana sallah yana roƙo, sai annabi ya ce ya kai Abdullahi dan Mas'ud, ka roƙi Allah kaza. Abdullahi dan Mas'ud ya ɗaga hannu ya ci gaba da roƙo Allah, Allah ka ban kaza, Allah ka ban kaza, Allah ka ban kaza. Ya ce muka wuce. Bayan mun wuce sai manzon Allah ya ce aljanna ta waje ga Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce sai na sulale in yi maza maza in riga in faɗa ma Abdullahi dan Mas'ud. Ko da na zo na faɗa mishi ce ai an riga ka. Ya ce wa ya riga ni? Ya ce ga yanan. Ko da na duba sai na ga Abubakar ya riga ni. Don haka duk wani aiki da ake yi na alkhairi wallahi ba a tsere ma Abubakar a cikin wannan aikin. Don haka annabi ya ce law kuntu muttakhizan qalilan min dunillahi, da abin a ce zan riƙe maji daɗi kuma bayan Allah, ya ce lattakhastu Ababakarin khalilan, da na riƙe Abubakar ya kasance mini masoyi. Wannan hadisi an rawaito shi ga sahabi biyar ko ruwaya Abdullahi da Abbas, ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 467, a sunna na Ibnu Abi Asim hadisi na 2228, Fadailus Sahaba na Imam Nasa'i shine hadisi na farko, hadisi Abu Sa'id Al-Khudri Bukhari hadisi na 3654, Muslim hadisi na 2382, Tirmizi hadisi na 3660, a sunna na Ibnu Abi Asim hadisi na 2227, sa'an nan da Al-Musannaf na Ibnu Abi Shaiba hadisi na 11,975. Abdullahi bin Zubair a tashi ruwayan ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3658, sa'an nan ka duba Abdullahi bin Mas'ud a tashi ruwayan Sahihu Muslim hadisi na 2383, sa'an nan Imamu Tirmizi hadisi na 3655, Ibnu Majah hadisi na 93, da as-sunna na Ibnu Abi Asim hadisi na 2226, Al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba hadisi na 11,972, Jundub al-Bajali hadisi na 532 a Sahihu Muslim, Fada'ilu Sahaba na Imam Ahmad hadisi na 71. Za ka ga wannan hadisi annabi ya karantar da bai son kowa kamar yadda yake so Abubakar as-Siddiq al-Akbar. Da yake ana nuna mini lokaci tun ɗazu, insha Allahu ta'ala yau a nan ne za mu tuke karatunmu, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Jibi kuma za mu shiga cikin tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a kowace shekara. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.